Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ya gabatar da sunana, bari in sake gabatar da sunana daki daki. Sunana Alhaji Abdullahi Yusuf Inchau, wanda aka fi sani da Oga Perfect. Ni haifaffen Bassa ne, Bassa Local Government, wani ƙauye ana kiran ƙauyen Zagun a nan Plateau State. Na farko ina wa Allah godiya da ya bamu wannan zarafi muka haɗu a wannan babban zaure saboda mu taya ɗan uwanmu karuwa da Allah ya mishi. Kafin in ce wani abu, ina so in mika gaisuwa na da godiya da zuwa ga alarammomi da suka halarci wannan taro, saboda wannan taro na alarammomi ne, ba namu ba ne. Mu mun zo mu tofa a albarkanmu a game da wannan arziki da Allah ya wa ɗan uwanmu. Ina wa su alarammomi gaisuwa ta addinin Musulunci, a waɗanda ni ba mu taɓa haɗuwa da su ba. A wannan taro Allah ya sa muka haɗu da su. Wasu ina ganin su a TV, amma Allah Ubangiji da ikonsa ya sa muka haɗu a nan, muka kulla wani zumunci ƙaƙƙarfa. To kaga wannan taro ya yi albarka. Ina musu godiya, kuma insha Allahu a wannan zumuncin da muka kulla da su zai ci gaba. Na biyu kuma, shi mai wannan gida, wato Sheikh Abubakar Gana, amini na ne, kusan aminintakan ya kai kamar yan uwa, wanda mukan zauna mu shawara, ya ba ni shawara, ni ma in ƙara masa nawa na batun yadda za mu tafi da al'amuran na al'umma. Wato yadda jininmu ya haɗu da shi a Sheikh har muka zama aminai, har muka kai ga 'yan uwa. Wato Sheikh mutum ne wanda hannunsa a buɗe. Wannan kowa ya san wannan. Wannan ba wai ana faɗa wai ko wani abu bane, a'a, gaskiyan kenan. So ya ce min, "Oga Perfect, kai ina ganin hannunmu ya zo ɗaya da kai, saboda haka in Allah yadda za mu tafiya tare insha Allah." Na ce masa, "To ba komai malam, in Allah yadda, Allah ya riga kulla wannan zumuncin tsakanina da kai." Yanzu ya kamata ma da ina Abuja, saboda gobe zan koma aiki. To saboda mahimmancin wannan taron ya sa na ce ba zan tafi ba tukunna, shi na attending ɗin wannan taro kafin in koma Abuja, saboda gobe zan shiga ofis. To Allah Ubangiji sa albarka, da kuma su a makarraban su malam ɗin, su Alaramma da kuma shi angon. Allah Ubangiji ya saka musu alhairi. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan karuwa da aka samu. Ya Allah Ubangiji ya kiyaye wani duk tsautsayi da wani asara da wani abu da zai kawo akasin zama tare tsakanin shi Alaramma da iyalinsa. Akan ce a rufe ƙofa, a rufe ƙofa. To mu masu guda ɗaya ne za mu ce?
Allah. Ai shi ne da
Mu masu guda ɗaya ne za mu ce? To ba komai, insha Allah kuma Allah zai ba mu.
Insha Allah.
Eh, na gode, Allah ya saka da alheri. Su alarammomi da suka zo daga nesa, Allah Ubangiji in za su koma, Allah Ubangiji ya kai su gida lafiya. Da kuma ku a jama'an da aka taru a nan wajen wannan biki, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya, a tashi lafiya. Allah yadda muna tare insha Allahu, duk za mu haɗa kai tare mu ga an ci gaba da al'umma. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Allah rama, na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci. Thank you very much, I really appreciate.